Ai wallahi lokacin da an yi fim ɗin Manyan Matan nan da na ji daɗin shi, kuma sai ya kasance ba a yi ba. Amma wani fim muka kalla kawai.
Kai? Ina makaranta? Ina iyayenku?
Suna gida.
Mu dai gaskiya ne kawai muka gaya miki.
Laila Majanu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku. Yawwa, ina wuni?
Barka da zuwa. Yau ke ce a unguwar tamu?
Eh.
Ko kuma ina kayan talla?
Dan Allah ku bar maganar tallan tukunna. Na ga yaran nan a waje a lokacin da ya kamata a ce suna makaranta. Sai na ce musu su kawo ni in zo in gan ku yi magana da ku. Ilimi a wurin 'ya mace yana da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin da muke ciki. Ba ina magana ba ne a matsayin Hadiza Gabon ba, ni ambasada ce ta Ajal. Masu ƙoƙarin kawo canji a cikin rayuwar 'ya'ya mata. Ni da kuke gani a nan, na rasa damammaki da dama a sanadiyar rashin karatu mai zurfi. Kada ku bari 'ya'yanku su fuskanci wannan matsalar. Ilimi na baiwa 'ya mace kima da tarin zabuka.
Amma Hajiya, ke da sauran 'yan fim ɗin da dama na ga ba ku yi karatu ba. Amma kuma kun samu nasarori da dama a rayuwa.
Dace muka yi. Kina son 'yarki ta dogara da dace ne? Ko kina so ta dogara da kanta ta hanyar samun ilimi? Mai jidda, dace lalibe ne, ilimi tabbas ne. Ilimi ba zai hana yin fim ba. Hasali ma a cikin masana'anta za ki samu masu ilimin da waɗanda misali ba su da ilimi. Amma gaba ɗaya sun yi dace kuma sun samu ɗaukaka. Amma za ki ga wanda yake da ilimi ya bambanta da sauran abubuwan shi da dama sun bambanta. Bai kamata a ce na fi kusa in 'ya'yanku ba.
Wannan gaskiya ne, Hadiza.
Idan suka yi karatu zai ba su damammaki da dama wurin aiki da kuma sana'o'i kala-kala. Ku duba fa ku gani, na bar duk abin da nake yi saboda na zo na yi ƙoƙarin faɗakar da ku mahimmancin karatu ga 'ya'yanku. Kuma wannan gaba ce mai kyau wanda idan aka wuce shi, there is no going back.
Gaskiya mun ji daɗin zuwanki Khadija, kuma mun faɗaka, kuma insha Allahu daga yau za mu tabbatar cewa 'ya'yanmu sun ci gaba da zuwa makaranta.
Tabbas, babansu yana dawowa zan yi magana da shi, wannan tallar daga yau an daina shi.
Na zo da kaina ne don kar ku manta da dalilin da ya sa na zo. Ku tabbatar da cewa 'ya'yanku sun yi karatu. Wata rana za ku gode mu.
Insha Allah. To mun gode.
Mun gode sosai. Wayyo Allah na.
Mun gode.
To sai an jima.
Alkhairi.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Ajaye shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.